Farin jaka da Annabi Muhammadu, hakika ko shakka babu ya kasance kuna da kyakkyawan abun koyi a cikin rayuwarsa ga dukkan wanda ya kasance yana fatan gamuwa da Allah kuma yake ambaton Allah ambato mai yawa, yana son ya tashi cikin inuwa da kuma lema ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, su yi kafada da kafada da shi a gidan rahama.
Wannan sashin na ibada a sauƙaƙe, kamfanin MI Hassan Construction Nigeria Limited suka ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, duka yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala. Da farko dai mai magana sunana Dr. Gwani Muhammad Khamis Muhammad Alhafiz, babban limamin masallacin Juma'an da ke Tudun Wada, wadda aka fi sani da masallacin Juma'an Tudun Wada Lilo a nan cikin garin Kaduna. Lallai babu shakka a yanzu daidai wannan lokaci wanda muke fuskanta ko tunkara ko matsowan watan Ramadan, wata mai albarka, watan samun yardan Allah da rahamar Allah da kuma samun 'yanta daga wutan jahannama, ya kyautatu a irin wannan wata na Sha'ban dukkan musulmi a ko'ina yake sani cewa watan azumi wata ne wanda ya kamata a yi masa shiri, wata ne wanda ya kamata a yi masa tanaji, wata ne wanda ya kamata dukkan musulmi a ko'ina yake farin ciki da kuma shirin haba-haba da karɓan wannan wata da kuma yi masa marhaban da kuma maraba da lale da zuwansa. Lallai ko shakka babu ɗan adam dukkan wani al'amari da ya tasa a gaba wanda zai aiwatar a rayuwarsa, tun daga sha'ani da kuma hidima na ainihin wato yau da kullum da bukunkuna da ɗan adam kan yi, da dukkan wani al'amari, ko kasuwa mutum zai je ko tafiya zai je, ko shakka babu sai ya yi tanaji, ya yi tattali kuma ya yi shiri don wannan tafiyar. Bai yiwuwa mutum zai yi tafiya gobe da sassafe ya tafi Legas ko ya tafi Amerika ko Ingila, kawai ya tashi daga gari ya waye ya mutsike idanunsa kawai ya kafa hularsa ya kama gaba ya tafi. A'a, dole akwai buƙatan tun kafin a ce lokacin tafiyar nan ya yi, kwana ɗaya ya rage, kwana biyu ne, to ɗan adam yakan yi wani irin tattali, aƙalla ko da ƙunshe jakansa da ɗaure jakansa don wannan tafiyan zai yi. To ballantana kuma wata irin wannan na Ramadan, wanda ma'aiki farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine kyakkyawan samfuli ke kasance a cikin rayuwarsa. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Farin jaka da Annabi Muhammadu, hakika ko shakka babu ya kasance kuna da kyakkyawan abun koyi a cikin rayuwarsa ga dukkan wanda ya kasance yana fatan gamuwa da Allah kuma yake ambaton Allah ambato mai yawa, yana son ya tashi cikin inuwa da kuma lema ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, su yi kafada da kafada da shi a gidan rahama. A irin wannan wata na Sha'ban, wanda ƙasa da wata ɗaya ya rage watan Ramadan ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi tattali da kuma shiri na fuskantar watan Ramadan. Abu na farko da manzon Allah yakan yi shine yana yawaita yin azumi a cikin wannan wata. Watan Sha'ban wata ne na tanaji da tattali na yawaita yin azumi, wata azumi kafin zuwan watan Ramadan, mutum ya yawaita ainihin azumummuka na nafilfili. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, mun ga a cikin watan Sha'ban babu wani wata da kake yawan yin azumi a cikinsa irin watan Sha'ban. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa eh, wannan watan Sha'ban wata ne wanda yake da daman mutane suna rafka, babu su, ma'ana ana mamayan su a cikin watan Sha'ban. Mutum ba zai aune ba sai dai ya riƙa jin ana cewa yau sauran kwana ɗaya ga watan Ramadan, ko ana sa ran za a duba wata yau da yamma. To kaga mutum bai aikin komai ba, bai wani tattali ba na shirin yin azumi da kuma koyar da zuciyarsa ta saba juriya da kuma ɗaukan ɗawainiyan daɗewa ba a ci abinci ba. Bai yi aune ba, kawai ba zai afke ba sai ya ji cewa ana cewa gobe watan Ramadan. To ya irin wannan zai fuskanci azumi? Lalle ko shakka babu zai wahala ƙwarai da gaske. Shi yasa magabata bayan Allah na ƙwarai, magabatanmu na ƙwarai, idan aka ce watan Sha'aban ya zo, to daidai da karatun suna dawowa ga littafin Allah da kuma azummuka don yin tattali da kuma shirin tunkaran wannan wata na Ramadan, domin wata ne wanda ya kyautata a yi masa shiri. Ko shakka babu muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya azumin da za mu yi kamar sauran azummuka azumi ne wanda yake muna sa rai za mu samu lada ƙwarai da gaske, domin za a yi shi daidai lokacin garjin rana. To kaga shi ma wannan wani alama ne wanda yake nuna ya kamata musulmi idan aka ce watan Ramadan ya zo, wani irin tattali wanda yake shi ma wani abu ne wanda yake ga ɗabi'a ta ɗan adam ana so mutum ya tattali. To amma kuma sai su manta da tattalin da muke nufi a nan.
Tattalin da mutane sukan yi idan aka ce watan Ramadan ya zo shine kaga kowa ya sai abinci ya aje, ya sai kayan marmari ya aje, ya sai dabino ya aje, amma kuma ya manta ya tattalin yanzu wane irin ibada zan yi a cikin wannan watan, ya kuma yi waiwaye ya kalli baya, a bara da azumin watan Ramadan ya shuɗe me na yi? Shin Allah ya yarda da ni? Shin na samu gafara da kankarewan zunubaina? A'a, sai ka ga wani ƙoƙari yake ya sai series na fina-finai na Hausa da series na ainihin wato kallace-kallace, American films, Indian films, Hausa films. Wani ma bai tunanin wani wa'azi zai kunna ya kalla a cikin watan Ramadan. Sai ka ga ana azumi wani ya kamo TV tun safe har yamma yana kallo, har wai shi yana tunanin haka zai ɗebe masa kewa da kuma damuwa na watan Ramadan. Ka sani ya kai bawan Allah, watan Ramadan wata ne wanda ya kyautatu a yi masa tattali na imani. Allah ta'ala ya ce wata zawadu fa inna khairaz zadi taqwa. Allah ya ce kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayoyin azumi wani abun sha'awa, Allah ya fare su da tsoron Allah kuma ya tike su da tsoron Allah. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma guziri da kuma tattali don tunkaran wannan wata na Ramadan. Kuma muna roƙon Allah ya yassare mana azumin watan Ramadan, Allah ya sa mu yi azumi lafiya. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Wannan sashen na ibada a sauƙaƙe, kamfanin MI Hassan Construction Nigeria Limited suka ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.